Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live. Za mu have wani quick episode na Common Sense Analysis. Shugaban ƙasar mu United States of America, Joe Biden, ya ce bai janyewa. Kamar da kuka sani, an bukace ya janye bayan ya kare wannan debate tsakanin shi da Donald wato Trump, wannan tsohon shugaban kasa. Mutane suka ce wai Biden ya nuna karara kamar ba lafiyayye ba ne, bai yayi wannan aikin shugabancin ƙasar. Joe Biden kuma ya ce sam, yana nan kan bakan shi. Ya yi wani sababbin magana wanda wasu suka ce wai alama ne kamar ya kamata su gaggawa su san da za su yi su cire shi cikin election na. In ba haka ba, wai Donald Trump yana jira su kawo mishi Biden ya gama da shi, wai yana jira. Shin Biden kuma wasu sun ce me yasa baka janyewa ka bari mataimakan kasan, wato Kamala Harris, ta run for president? Me yasa? Yariya ne, tana da kuma cikakken lafiya, me yasa baka janyewa? An kira Biden left and right, manyan jam'iyyar wato siyasan shi, ƙungiyar siyasa sun kira shi dukkansu. Biden wai ya kiya, yana hangi musu ma call, yana ga kamar kai wani magana kenan. Bari mu tofa, mu tofa yanzu nan Qibla FM. Let's go. Nan kan Qibla FM, kamar da kuka sani, muna decode magana ne fa, muna faffasa maganan na kuma muna yin shi ne da common sense, abin ya fito karara. Muna decoding shi yanda za ka fahimce, za mu fahimce mu duka mu gane what they doing, what they doing. Joe Biden, kamar yadda muka sani, wato mutum ne da yake shi ne shugaban ƙasar America. Joe Biden kafin ya zama shugaban kasa, ya kamata mu tuna fa, senator ne, senator ne from the state of Delaware. Sa'an nan kuma ya run for shugaban kasan nan so uku ya run, sannan ya ci na uku na ya ci. Ya run 1988, 2008 da Barack Obama ya zo na neman, Joe Biden ya challenge shi, da bai yi nasara ba. Daga baya aka mai da shi vice presidential candidate na Barack Obama. Sannan 2020 ya zo ya run kuma sai ya ci, ya yi nasara. To ya run kuma ya yi nasara bayan three attempts. Shi wasu suka ce wai lafiyanka ba lafiya ba, sauka, sauka, sauka. Joe Biden kuma yana gan kaman kai yanzu bayan ya bukace wannan position ga for over 2 decades, yana neman position nan, collectively ma ya yi fi shi, finally ya samu. Wasu suka ce wai janye, me yasa? Wai domin bai da lafiya. Shi da ya je debate da Donald Trump ya nuna karara kamar shugabancin ƙasar America ba aikin shi bane, ya janye. Shi kuma ya ce no way, no how, bai janyewa. Farko bai ce bai janyewa ba. Abin da ya fari farko bayan ya ja zukanci a ganin wasu kenan cikin wannan wato debate, sai ya ce wai ya yi wani sakiya. Cikin sakiyan nan, in ji Joe Biden, wai ya so ma bacci da sauri a ababen da yake yi na aiki ta wurare, kafin ƙarfe 8 ya make sure kamar ya gama aikin shi duka, shi je bacci da sauri. Amma a ganin shi a yi haƙuri, in ya soma bacci da sauri ya magance wannan abin nan. To kamar da muka gaya muku wani Qibla FM, ana kare wannan mukabalan na wannan debate tsakanin shi da Donald. Nake faɗi wannan kan Qibla FM, na ce ya kamata Biden kare yawan surutu, domin yawan surutu ke sa ake gan matsalolin shi nan. Amma at the same time, kar ya je ɓoye. In ya je ɓoye, wasu sun zata kamar ya ɓoye ne domin abin ya get worse. Shi yasa somehow tun da dan takara ne, candidate ne, ya kamata ya fito ya zo ya present himself to the American people, ya so a gane me yake da shi to offer. Amma ya zai yi? To shekaran jiya Biden shi je wani babban kuskure kuma wanda ya kara sa mutane shakku. Me Biden yi? Da ake sa mishi pressure kamar ya kamata ya fito ya yi magana, a san kamar ya yi magana, komi ya zauni yadda ya kamata, shi ya fito zai wani babban kuskure. Wannan kuskuren nan na yi maganan shi in a couple of minutes. Babban kuskure wanda abin ya ba ni da kaina mamaki, ya ba ni mamaki me yasa Kwararren dan siyasa kamar Biden zai yi wannan mistake? To ya je ya yi, ya je wannan mistake nan, ya je ya yi. Kuma wannan mistake nan ya kawo mishi bakin jini, ya bari mutane da dama suna kwankwanto shin ya yi aiki na waɗanda suke ma haka haka yanzu suna decide kaman bayawa. Domin an ja wani survey, survey ya fito, 74% of voters sun ce wai Biden bai da fit ya je ya run for another term in office. Cikin 74 ga kuma 59% su Democrat ne, suka ce wai suna gan kamar ya kamata ya janye. 59% for almost 60%. Yana gwada kamar Biden gaskiya kasuwan shi ya yi difficult this time around. To wasu kuma suka ce wai me yasa ake so a masa mishi? Ai kowa na samun jarabta cikin rayuwar shi. Eh, gaskiya ne, kowa na ya samu jarabta. Cikin tarihin America, kasa ne da yake a jarabtan da kake da shi, wanda Allah ya jarabce ka, in dai bai hana ka aikin nan, to haramu ne a hana ka aikin nan. Bi ma'ana, in dai ka yi aikin da kake son ka yi, she jarabtan bai hanawa ma she wani hana ka yi, to ka kai kara kotu, ka je ka sume shi. Shi Joe Biden yana da jarabta tun yana samarin shi, ko mu ce yaron shi, yana da jarabta. Jarabta shine mai ba wannan sufan ga da ake magana ba. Joe Biden yana da stuttering, eh, za mu ce iniya kenan ko, yana da wannan jarabta, speech disorder ne yana da shi. Amma wannan bai hana shi ya zama senator ba, domin ya yi aikin nan ko da wannan wato iniyan. Sa'an nan kuma da ya zo yana run for president kuma, ba wanda ya kawo wannan batun iniyan nan as a disqualification, wato ko wani criteria ne da za a use a disqualify shi, amma yana iniya. Sa'an nan kuma muka zo kuma wato Clinton, Bill Clinton, wanda yake sunan shi da kanshi da kowa sani William ne, William Jefferson Clinton. Shi kuma yana da jarabta. Jarabtan shi shine mai yana da ciwon kunni wanda ke sa bai jin magana da kyau. Da yawa ba su sani ba, Bill Clinton yana da ciwon kunni wanda ke sa in kana magana da shi bai jin da kyau. Saboda wannan ciwon kunnin nan, akwai abin da aka manda mishi bayan kunnin shi da cikin kunni wanda ke sa in kana magana da President Clinton, she muryanka na zuwa louder, yana jin abin da kake fadiwa. Amma yana da wannan matsala tun yana yaro. Shi kuma jarabtan shi kenan. Bill Clinton yana da wannan jarabta. In ka zo kuma ka gansu su waso Eisenhower da sunansu, su Jefferson, su Kennedy da sauransu, suna da learning disability. In ka gwada musu abu ba su ganewa, yana da difficult. Farkon shugaban ƙasar America, George Washington. George Washington shi ya zo ya kan lokaci bai rubuta maka grammar da kyau, yana mistake, yana da problem koyan abu. Farkon shugaban ƙasar America, amma kwararren general ne, ba aikin da bai yi. Amma da yake tashiwa matsalan shi ne, later on cikin rayuwar shi, shi ya zo ya magance abin nan, ya yi wani gama-gama hakan ga. Amma duk da shi ya move ahead, ya je ya serve as president. Sannan kuma Franklin D. Roosevelt, shi yana zaune kan wheelchair manu. Shi wannan Roosevelt da ake wannan babban World War nan, lokacin duka shi yana kan wheelchair ne yake aikin shi. 32nd President of the United States. Shi yasa wasu sun ce ma Biden kaman ya bar hadawa, ba batun wai jarabtan shi ake so a doke shi against him ba. Nashi nan wai abin da ke damun shi bai sa ya yi aikin nan, domin me? Bai yayi, bai da ƙarfin da zai yi, bai da mental capacity da zai yi wannan aikin nan. Suka ce wai ya janye. To ga wani babban kuskure da na ce muku Biden ya yi, wanda ya bani mamaki, ya ba mutane da dama mamaki. Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Bayan shi da Trump sun je su yi wannan debate, mutane duniya kowa gan kaman Biden ya ji wuya, ya sha wuya, ya kuma mantuwa. To she yana gaggawa ya fito ya zo yi magana da reporters da media domin a san kaman bai da matsala, ya yi magana. To Biden Shi ya zo ya magana da wata mata daga Philadelphia. Matan na wata baka ne, journalist ne. Shi ya interview da ta yi magana. To, bayan Biden ya yi magana da ta, ya answer questions, sai asiri ya tonu. Me ya tonu? Asirin da ya tonu ne shine ashe Biden da mataimakan shi cikin White House su suka shirya tambayoyin nan, suka doki suka je suka ba matan nan bakan nan, suka ce mata kamar shugaban ƙasar mu ya zo station ku, zai zo ya yi magana da ke, ke za ki mishi interview kuma ki yi mishi wa'in ga tambayoyin ga duka yanda aka bakin ga. Matan kuma she ta yadda ta karɓi wannan takardan. Da suka interview da Biden, she ta mishi wannan tambayoyin nan yanda shi ya aiko shi, she amsa. To, wannan ya kawo mishi bakin jini. Da abin ya fito, Biden da mutane shi sun ce ba su da comment, amma matan she ta faɗi gaskiya, ta ce wai gaskiya ne, su suka kawo mata tambayoyin da za a yi ma Biden, she ta approve. To, akan haka nan wannan matan nan yar jaridar bakan an kore ta aiki, aikinta ya bata, ya bata, domin abin da ta yi nan ba ethical ba ne. Ya kamata ta tambaye shi questions abin da ya gano mutanen kasa, ba abin da shi zai shirya kawo ya ce wai gashi nan tambayoyin da ta mishi ba. Ba yin wannan abin nan, amma she ta yi wannan, she ya costing ta aikinta. To, wannan alama ne kamar Biden yana lumbewa kuma lokacin shi bai da yawa. To, wasu suka ce wai saukai ba Kamala Harris. Me yasa Biden bai sauka? Biden, kamar da na ga muku, bayan an masa mishi sauka, ya ce wo za shi Camp David ya je yi shawara. To, da ya tafi Camp David nan, wannan lokacin kuma shi da matan shi da iyalin shi suka zauna daki yana shawara, sannan ya zo shawarce kuma wasu advisors. To, cikin ɗakin nan wa yake shawartar nan yanzu? Matan shi Jill Biden. Matan shi kuma wai tana son ta zama first lady. Ta ka gani, shi yasa Biden yana da wannan matsala wurin nan, yanda bai ya ce wai zai sauka. Akwai mutane around him da suke neman wannan wato shugabancin nan, they want it. Shi yasa until wannan lokacin nan da mutanen da suke greed su ja baya, koko shi da kanshi realize kaman bai da ƙarfi ya run for wannan 2024, ya ja bayan nan, no way for Biden. Ya continue ya ce wai ba wanda zai cire shi, in sun isa su gamu da shi daga convention, in suka gamu da shi su kada da shi a ga yadda abin zai kare, in ji Joe Biden. Wannan brief episode ne na common sense analysis. Amma Joe Biden ya consider in suka je wannan convention nan, gaskiyar magana Democrats sun kara samun matsala, domin a wannan lokacin nan Kamala ta samu vote, Biden ya samu vote. Kai, wasu sun ce ma wai Hillary Clinton wata dawo, wata kuma ta dawo ta replace shi. In ta kuma ta zo convention ta samu vote, Democrats sun split. Kuma Biden in bai make the right decision ba, sun kara rarrabuwa. Donald Trump kuma ya zauna gefe yana kallon su. Aka tambaye shi me za ka faɗi, wa ba abin da zai faɗi, gidansu ya kama wuta, yana kallon su, in ji Donald. Yadda za su kare duk wanda za a present as a candidate, in ji Donald, wai ya gama da mai shi kamar yadda ya bari Biden ya rikice. Mun keep ku updated right here on Kibla FM. Suna na Fuad Umar, ku stay safe.